Muna roƙo Allah maɗauki sarki ya ƙara mana lafiya. Muke ci gaba da darasin littafin Mukhtasar Khalil na babban malami Khalil ɗin Ishaq, Allah ya ji kansa. Za mu tashi a darasi na 297 a shafi na 135, tsakiyar layin farko. To da muna nan dai a abubuwan da ke sa a warware aure ko kuma aure ke zama ɓatacce saboda matsalar sadaki, ya shafi sadaki. Ya ce au bidarin madamuna, ko kuma aka ɗaura wasu aure aka ce me sadakin, ya ce wani gida ne wanda ke kan wuyarsa, ma'ana zai gina mata wani gida, ba a san irin gidan ba, ba a san inda za a gina gidan ba, ya faɗa a haka. To wannan a sadaki ɓatacce ne, za a warware auren in bai tara da ita ba. In har ya kai ma har ya tare da ita, to za a ba ta sadakin tamkar da ita, sai a yanka mata sadakin tamkar da ita a bata. Amma idan ya zama al'adar mutanen ne, su al'adarsu idan ya auri mace, sadakinta gida ne, zai gina mata iri kaza, an sani a daidai gurin da a anguwarsu ko anguwar da an san yadda gidan yake da, to shikenan yayi. Aw bi alfin wa in kanat lahu zawjatun fa alfani, ko kuma aka ɗaura masa aure da sadaki 1,000 ko a ce 100,000 na alf ɗin dinare 1,000 ne, dinare 1,000 kamu na ai da yawa, naira 100,000 misali. Amma iyayen suna shakkan yana da wata mata, sai suka ce masa amma da sharaɗin in yana da wata matan to fa alfani, 200,000 zai biya. To yanzu wannan an ɗaura aure a haka, to ba san akan me aka ɗaura aure ba, akan 1,000 ne ko 2,000. To wannan aure ɓatacce ne, za a warware shi kafin bina'i, kafin su tare. In kuma ya tare da ita, to ta da sadakin tamkar da ita. Bi khilafi alfin wa in akhrajaha min baladiha aw tazawwaja alaiha fa alfani. Sabanin hukuncin kuma ya saba a inda aka ɗaura masa aure da sadaki a 100,000, amma da sharɗin idan ya fitar da ita daga garinsu, a garin da take zai zauna garinsu, in ya ɗauke ta daga garinsu ko ya auro mata wata, to fa alfani, sai ya ƙara mata 100,000, ya ce ya yadda. To wannan aure an san an ɗaura shi akan alfi 100,000, rashin tabbacin a 100,000n sama ne na nan gaba in ya ƙara aure ko kuma in ya fitar da ita garinsu. To wannan aure ya yi sahihi ne, ba ɓatacce ba ne. Amma ba wala yalzamu shart, amma wannan sharɗin bai lazumce shi ba, ba wajibi ba ya cika shi, amma an so a Malikiya su mustahabi ne irin wannan sharɗin, cewa ba zai ƙara mata wata ba ko ba zai fitar da ita garinsu ba. Irin su Ibn Musayyib ma cewa suke in ya ga dama kawai duk inda ya tafi ita, ko kuma ya ƙaro ko nawa ne ma. Wa kuriha, an karanta irin sharɗin, irin wannan sharɗin, mutum ya ce to zan baka ayata, ba za ka yi mata kishiya ba, akan me? To ko kuma ba ka fita da ita daga garin ba. To in ya samu wani abin yi ko ci gaba na rayuwa a wani guri, ya batta ne ya tafi a wani guri ya haɗa. Kaga malamai suna kyamata wannan. Walal alfu thaniya in khalafa, haka nan ma ba lazimi ba ne ba da wannan cikon 100,000 ta biyu in ya saba, sai in ka ƙara mata aure ko ka fita da ita wannan garin za ka ƙara mata 100,000, sai fita da ita din ya kama ya kuma fita da ita ko kuma ya ƙara mata auren, to ba lazimi ba ne a kan shi sai ya cika wannan alƙawarin ya ba 100,000. Ka in akhrajtuki falak alfun, kamar inda ya ce mata, shi ne da kansa ya ce mata, suna tare da matarsa, ya ce ni na ga take-taken kullum sai ka je Abuja, hala aiki kake nema ko wata harkar ce? Eh wallahi. To.
To ni dai gaskiya ka san nawa ka fitar da ni a Kano ba. Ya ce in na fitar da ke Kano zan baki 100,000. To wannan in ya fitar da ita, shi ma ba lazimi ba ne sai ya bata wannan 100,000, ya tsara ta ke. Amma in yayi kuma ya kyauta. Aw asqatat alfan qabla al-aqd ala zalika, ko kuma ta rage masa 1,000, ma'ana kan kila 100,000 ne sadakin sai ta rage masa har 50,000 kafin a kulla akadi, ala zalika, akan cewa ba zai fitar ita garin su ba ko ba zai mata kishiya ba. To wannan an kulla sadaki kenan a rabin kuɗin kenan. Da haka shi ma ba lazimi ba ne ya cika wannan alƙawarin. In ya saba kuma ba za ta dawo da ce ba ni ba, tunda kafin akadi ne. Illa an tusqita ma taqarrara ba'da al-aqdi bila yamini, sai in ta rage masa abin da aka tabbatar na sadaki bayan akadi, bayan ɗaura aure akan sadaki 100,000, ta tare ta ce to kaga zan rage maka 100,000 in ba zan maka rage maka 50,000 gashi, amma dai ba za ka fita da ni da garinmu ba, ko kuma ba za ƙara min wata ba. To idan ya saba nan zai dawo mata da cikon kuɗin su, domin bayan akadi ne suka yi, da aka ɗaura masu aure a 100,000 ne, wancan ko kafin akadi kawai a rabin 100,000 aka ɗaura. Bila yamini, sai dai in ta rantsar da shi. To in ta rantsar da shi, to dan fa dole ya cika mata, ce amma to za ka rantsa idan ka fita da ni a gari za ka tafi maka a ƙasa, ko kuma ka rantse idan ka ƙara min kishiya ta saku. To nan zai aiki da rantsuwarsa, za ta yi aiki. To Allah ka amfana da mu. Idan Allah ya kai mu darasi na gaba, sai mu ji wani ɓataccen auren saboda dalilin sadaki, shine auren shigari. Allah ka amfana da mu. In akwai tambaya sai a ɗanyi. Alaikum salam.
Yanzu irin aure da ake son mutum ya ce to ga sharaɗi a kafin ɗaurin auren. Ce ko maganan aiki ko maganan karatu. Bayan auren kuma ba a cika ba. Ya hana aikin bayan auren ko kuma ya ƙi ya bari a ci gaba da karatun bayan auren. Shi kuma ya matsayin?
To sharaɗi a aure kala uku ne. Irin wannan ma'aurata su shaɗanta ma kansu, ba ma sai ita matar ba ko mijin. Akwai sharaɗin da ke ƙarfafa manufar aure, to wannan dama tabbatar da abin da ke tabbatacce ne, dole a cika. Kamar ta ce to da sharaɗin ba za ka riƙa ciyar da ni, ko kuma tunda kana da wata mata za ka raba kwana da ni, raba wani adalci daidai da daidai. To wannan dole ya cika wannan sharaɗin, dama yana sharaɗi ne da ke ƙarfafa ma'anar aure. Sannan akwai sharaɗin da ya ci karo da hikimar auren ko manufar auren, to wannan ɓataccen sharaɗi ne. Kamar a ce da sharaɗin ba zai riƙa tarawa da ita ba sai sau ɗaya a wata, shi ma da daddare. To ka wannan sharaɗin banza ne. To akwai sharaɗin da shi ba ƙarfafa manufan aure yake ba, ba kuma cin karo yake da manufan aure ba, kamar wanda ka tambaya, shine sharaɗin za ta ci gaba da karatu ko za ta yi aiki. To wannan malamai shi ne suka saɓani akan cewa wajibi ne sai ya cika ko dai mustahabbi ne. Waɗanda suka ce wajibi ne ya cika saboda ai alƙawari ya mata, kuma da wannan alƙawarin ta halasta masa. Waɗansu kuma suka ce ba wajibi ne, mustahabbi ne, in yanayi ya canza ko tunani ya canza ko wani abu zai iya saba ma sharaɗi ɗin da sauransu. So kuma irin wannan sharaɗin kada mutane su riƙa matsa ma kansu a rayuwa irin waɗannan abubuwan, ce lalle sai wanda za ta yi aiki, sai za ta yi aiki ko kuma za ta ci gaba da karatu. Irin waɗannan su ne Imam Malik irin su ke kallon societinsa da matsalolin da suke kawo ci, shi na kyamatan irin waɗannan abubuwa. Gane ko? A irin da wannan yanayi da lokaci, in dai Allah ya sa ya ga dacewa to shi kenan.
Waɗansu iyayen dattawa masu hikima sukan ce, to tana dai karatu ko tana da sha'awa dai, ban matsa maka ba takka ne, amma inda yanayi ba a bar ta ci gaba, ko kuma in ta samu dama na aiki. Waɗansu ma ofan suke kawowa su ce sai ta yi, a rabu masu da matar, kuma ita ta shiga cikin wani yanayi na rayuwa. Aure ba wani abu da na ai na samu na neman duniya da ya kusa darajar aure a wajen ya mace. Ko nawa take samu, in ba ta da aure tana da wani kunci na rayuwa, ko da ko ba ta haihuwa, ta rasa waɗansu abubuwa su da yawa da ke cikin rayuwarta. Wannan ɗa namiji ne da sunan miji, mu a shari'ance in ba masu shashanci ba, zai iya cire mata wannan damuwarsa, ya faɗi mata kalmomi masu kyau, abubuwanta na ya mace mai rauni ya shige mata a gaba, ya tausaya mata, ya mata wasu abubuwa, ya biya mata buƙatuwanta ne a matsayinta na ya mace. Duk aiki da kuɗi ko na tara ba za su yi mata wannan abubuwan ba a matsayin ibada da ɗa'a ga Allah maɗaukin sarki, sai dai kuma a shashanci. Kuma shashanci bai gamsarwa. Inda za ka ware da mai shashanci ko take shashanci, ka tambaye ta tsakaninta Allah tana jin daɗin wannan shashanci, wallahi ta ce ma ta ji ba wani gamsuwa a ciki. To Allah ka shirya da mu, Allah ka amfani da mu, gane da mu, ka zauna da Najeriya lafiya, ka yaye mana damuwa, ka yaye ma ƴan uwanmu da suke cikin wani yanayi a ko ina suke, ka yaye musu damuwa. Waɗanda suke hannun kidnapper, Allah ka ba su kariya, ka kuɓutar da su. Masu yin, Allah ka shirya da su, Allah ka canza musu da masu ɗaure musu gindi, Allah ka yi mana maganin su. Allah ka taimaka mana. Ya hayyu ya qayyum bi rahmatika nastaghith, ya hadi ya salam ya karim ya mannan ya ra'uf ya rahim. اللهم ارحمنا. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد، اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما صليت وباركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، والحمد لله رب.